A raka shi in je bayi sai ku dawo da shi. Wato Hajiya, Alhaji ya samu kansa a cikin wannan hali wanda ya rasa ransa sanadiyar ruwan shayi da ya sha. Shi kuma wannan ruwan shayi yana ɗauke da guba a ciki, wanda kuma 'yarki ce ake zargin ta kai masa wannan shayi ya sha. Dukkanin jawabai da bincike sun nuna cewa ba a ga wani ya shiga ɗakin ba, maimakon a kyauta zaton cewa za a zargi wani kan abin da ya faru. A baya ga haka kuma babu wata hanya ko hujja gamsasshiya da za ta tabbatar da cewar ba ita ce ta aikata wannan al'amari ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nusaiba, ya aka yi kika yi haka? Ya aka yi kika aikata irin wannan mummunan al'amari?
Wallahi Hajiya ba ni na kashe shi ba.
Mu a idanunmu yanzu ita ce ta kashe Alhaji.
Na isa tsakanina da ke Nusaiba. Ina zaune da mijina lafiya. Kaddara ta sa ya je ya auro ki, ashe ke ce ajalin shi. Kin cuce ni.
Wallahi Anti Shamsiya ba ni na kashe Alhaji ba. Ni kashe Alhaji ba.
Kin cuci kanki Nusaiba. Kin cuce mu. A irin tarbiyyar da muka baki kin cuce mu, baki wa kanki adalci ba.
Wallahi Hajiya ba ni na kashe Alhaji ba.
Ni yanzu ni ba Hajiya, ni duk gaba ɗaya ban ga abin kuka da mai da maganganu ba, tunda dai Allah ya sa mun riga mun gano bakin zaren.
Rufe mana baki, kin cuci kanki kin kuma cuce mu.
Fatanmu da yanzu addu'anmu Allah ya sa Alhaji ya cika da imani, mu kuma Allah ya kyauta namu zuwa. Yawwa. Ke ce 'yar aikin gidan nan ko?
Eh, ni ce.
Me kika sani dangane da mutuwar Alhaji?
Wallahi ban san komai ba.
Ba. Idan kika san wani abu kika ɓoye mana, kuma daga baya bincike ya nuna cewa kin san wani abu, to za ki ɗanɗana kuɗarki.
Na san dai kawai abu ɗaya.
Me kenan kika sani?
Wallahi Alhaji, kai kanka ka san ba ƙaunar ka nake ba, biyayya iyaye ce ta sa na aure ka. Ba don haka ba kai kanka baka isan aure ka ba, ko da ka kai kanura dan karuna a dukiya. Wallahi baka kai matsayin da zan aure ka ba.
Ke, duk abin da zai fito daga bakin ki sabon da ke taunawa. Kin ji ko?
Yanzu Alhaji, akan wannan matar taka zaka dinga wulaƙanta ni kamar ni ba matarka ce ta aure ba. Yanzu wannan matar taka Alhaji, kai Alhaji baka kyauta min ba wallahi.
Za ki tafi magana ta shauro kina haɗa da wannan bayo Allah. Eh? In za ki magana ki magana da ni amma ba da ita ba.
I wallahi Alhaji, ni fa ka sawwaƙe min, ni fa ba na son zama da kai a cikin gidan nan. Wallahi Alhaji ka sake ni, in ba haka ba zan yi sanadiyar rayuwanka.
Ke?
Ke mara kunya, wallahi wahaini yake ta kiyayi ran mata. Kin ji ko? Ki yi hankali, kar ki kuskura ki shiga mahallin da ba naki ba. Idan ba haka ba ko za ki fuskanci matsala da bacin rai. Mara kunyar banza, mara kunyar wofi, fitsararriya da bata san darajar na gaba da ita ba.
Alhaji, na isa da gidan nan domin zan iya zuwa da doki na in sukuwa in yi abin da na ga dama a cikin gidan nan. Da na ga dama kuma baki isa ki hana ni.
Haka kika ce?
Ƙwarai.
Shege ka fasa.
A kai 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 kai, haba. Ki shi nake tafi.
Ka ce in tafi ku?
Ni ne ce tafi. Je ki ɗaki. Je ki ba. Ya. Ni za ki wa ɗiban albarka.
Ƙwarai da gaske kai zan wa haka. Idan ka isa ka sake ni ka gani, na gama idda na koma gidan iyayenmu ka gani ko zan ƙara kwana ɗaya ba tare da mijin aure ba.
Ke kuma kin yi wani ikirari. Ni za ki hallaka, za ki kashe. To in dai kan magana batun kika ce a rubuta baki ta gaji mai sauƙi ne. Allah kai mu da safe. Ba da ka duk abin da kika na yi na ƙwaƙwalwa na san abin da ke. Allah kai mu da safe. Ba lokaci.
Na san dai Anty Nusaiba ta ce idan Alhaji bai sawwaƙe mata ba za ta ɗauki mataki a kansa.
Kuma kina da yaƙinin cewar wannan shine abin da ta yi nufin kenan za ta aikata.
Tabbas kuwa.
Yalla bai, gaban ɗaki.
To shi wannan.
Yalla bai, sai na fito.
Kai dalla sun dalla fito sai ka ce mai fitsarin doki tun da
A yalla bai, dalla kai haƙuri.
to kuma ka fito tsara.
Ai ka san sha'anin zawai, shi haƙuri yalla bai.
Dalla kuma shi ba.
Ga nan na fitowa.
Ko tsara tsara sai ka sa wannan a ciki. Sai ka sa wannan da ka leƙo ka gani sai ka kula ka tsara tsara ka koma ciki.
Yalla bai, ka san sha'anin zawai.
To sai ka aure na a ciki mana.
To yalla bai, tambaye ka mana. Yalla bai, na koma ciki kuwa. Na koma ciki kuwa.
Ina?
Zaman mutuwa ake a ciki. Yalla bai, ba koma wallahi ko.
Kai. Allah sun sama uku.
Haba yalla bai. A ya haƙuri ne kai. A mu je yalla bai, tuba nake. Ya haƙuri ne zafi yalla bai.
Wala ta sama
A ya haƙuri bai.
Gaskiya Salman, abin da kake min ya isa. Idan har da gaske ne abin da kake faɗa, to ka bi umarnin iyayena mana. Na cewa ka je ka turo iyayenka, a zo a san abin da ake ciki. Daga lokacin da kake cewa a ɗan baka lokaci, za ka je ka yi ƙoƙari, da a lokacin mun yi aure Salman, da yanzu mun samu ƙaruwa.
Wallahi tallahi na fahimci sai ba. Kwata kwata baki san wutar da ake ciki a garin nan ba. Wallahi kin san ina bala'in fafutukar ƙarfin nuna bajintar ƙaunaki. Kin san ina son ki wallahi. Banda ba na son ki me zai rinka zuwa kullum sai na zo gurin ki mun yi zance.
Dakata, dakata, dakata. Wai ina qualification ɗinka na karatun NCE ɗin da kai? Mene ya tashi a banza ne? Ka je ka ɗauka ka nemi aiki ka samu kuɗi duk yadda yake ka zo mu yi aure, haba Salman.
Isa nake ga miki cewa ke fa gaba ɗaya kawai a gida ki. Baki wallahi tallahi yanzu karatu dai ga ɗan talaka. Wallahi kawai sai dai yayi kawai dan ya rufa kansa asiri. Amma magana wai ɗan talaka wai kai karatu ka samu aiki to ija.
Oh, please. Na gane, saboda kai baka da ƙanwa mace ko? A gidanku baka da ƙanwa mace, da a ce kana da ƙanwa mace da ka san zafin ciwon da ƴa mace take a gaban iyayenta, da ba za ka faɗa haka ba.
Shikenan, shikenan. Ba dai kawai burin ki yanzu in kawo kuɗi gidanku a ɗaura mana aure ba? To shikenan, ni kuma zan je duk inda kuɗi suke zan nemo su in kawo. Kin gane? Yau da ni so nake kawai kin ga daga buhu sai tukunya nake so a zo a yi. Da kuɗin aure da kuɗin sa rana da kuɗin biki kawai sai da a sha fata a kai miki ɗaki.
Haba. Haba ko kai fa yanzu na ji daɗi, da ka san da haka kake ta ɗaga min hankali saboda Allah.
Kawai ki kwantar da hankalinki, duk inda kuɗi suke ni zan nemo su in kawo ɗora mana aure.
Haba ko kai fa.
Tsaya mana, kwantar da hankali. Kwantar da hankali.
Ha, ka sa na ji daɗi.
Ai ba za ma ki ji daɗi ba sai kin ga an ɗora mana.
Allah ya sa haka ne.
Zan dawo.
To ba damuwa.
Za ki ga da kuɗi kawai sa Allah za kawai a ɗaura kawai an huta.
Ba ko kai fa, ai yanzu na ji daɗi. Ranan ku zan yi farin ciki, na samu abin da raina yake so, ba damuwa nawa. Ba damuwa. Wallahi tallahi ni ba ƙaunata kake ba Salman. Wallahi kwata-kwata ba ka ƙaunata Salman. Kana ji kana gani yanzu ka ƙi bin magana Alhaji iyaye na, kana ji kana gani yanzu gashi har Alhaji Haruna mai goro ya kawo kuɗi. Kai kanka ka san tun da ya riga ya kawo kuɗi na aure na ni da shi babu fashi. Ba yanda ban yi da kai ba. Tun kafin Alhaji Haruna mai goro ya kawo kuɗin aure na. Ba yanda ban da kai ba, duk inda kuɗi yake Salman ka je ka nemo, amma ka ƙi.
Nisaiba, dan Allah dan Annabi ki daina kukan nan. Wallahi tallahi baki san irin fafutukar da nake ba. Wallahi da tunani min yawa ma wallahi ji ne kamar kaina je kama da wuta saboda rashin kuɗi.
Ba abin da za ka ce. Kana cewa kana sona. Tun yaushe kake cewa kana sona? Bayan ka san kai ne rayuwata. Idan babu kai ba zan taɓa rayuwa ba. Kai ma ka sani.
Nisaiba, ina son ki fa wallahi, ina wallahi da nake son ki ko iyayenki ba sa son ki haka.
Gashi yanzu dole sai na aure shi.
A ki kwantar da hankalinki, wallahi ni abin da nake so ko ni wallahi ki mun alƙawari in dai na samu kuɗin nan za a aure nan da ni.
Ni kuma wallahi in dai har ka samu kuɗin ko ina gidan shi sai na rabu da shi, ba zan taɓa rabuwa da kai ba, kai ne rayuwata.
Yawwa. Ni na san ba za ki rabu da ni ba.
Ba zan taɓa bari wani abu ya shiga tsakanina da shi ba.
Dan Allah kar ki aure shi dan Allah. Zan kawo kuɗin nan. Wallahi wallahi a jikina nake ji zan yi kuɗi, Allah zan kawo kuɗin auren nan.
Ya zan yi? Ya zan yi Salma? Ka min alƙawari. Za ka min alƙawari. Za ka min alƙawari.
To yanzu tsaya ni sai ba. Kin yi da in na je na nemo kuɗin ko ya zami zaki da mi aure?
Ka min alƙawarin haka.
Wallahi zan nemi kuɗin nan.
Ka min alƙawarin haka.
Allah ni a jikina ina ji ni zan yi kuɗi, zan nemo kuɗin nan.
Na fi kowa murna da haka Salma, saboda kai ne rayuwa. Ba zan taɓa rayuwa idan ba da kai ba. Ina cikin wani hali Salma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kana kallo za a aura min wancan mutumin. Shi ke.
Tumina, ya haƙuri fa na zaunar da kai ko?
Ya. Wallahi ba komai.
Wallahi wani mai gidana ne ya sa na je na ba wani kuɗi. Shi ne na kira na je an ba da kuɗin kuwa? Naira miliyan 7 da ɗoriya.
Eh? Miliyan 7?
Wallahi miliyan 7 mutumina. Da daren nan ma ne mamaki yadda aka yi zai tafi da kuɗin nan gida da daren nan.
Wai mutane ina suke samun kuɗi haka ji ana miliyan 1, miliyan 2, miliyan 7 fa. Wai gida ya tafi da kuɗin?
Wallahi gida ya tafi da su. Wani mutumi ne Alhaji Haruna mai goro, ai ka san shi a wani tsohon mai kuɗi?
Alhaji Haruna mai goro?
Shi. Wallahi mamaki ma ne da ya karɓi kuɗin nan yanzu da daren nan baya jin tsoron tafiya da kuɗi gidansa. Naira miliyan 7 da rabi.
Wai miliyan 7 ya tafi da su gida a daren nan?
Wallahi da su ya tafi da daren nan. Wallahi. Shi sa ka ga na tafi ba.
To ba damuwa bari in je ni.
Ko za ka tafi?
Eh.
To ai ba mu tattauna abin da ya kawo ka ba.
Eh, da safe zan dawo. Da safe zan sha.
Ok, to shi kenan. Shi kenan.
Sai ba dukkanin jawabai sun tabbatar da cewa ke ce kika aikata wannan al'amari dumu-dumu a hannu. Saboda haka yanzu hukuma za ta yi aiki a kanki. Officer, A wuce da ita police station.
Yes, sir. Ce mu jira, ce mu ce. Ce mana. Hajiya, hajiya. Gaba, gaba. Ce.
Da ke za ki je ki kwana zuwa asuba, a dukkanin abin da bincike ya ƙara fito da shi za a aiwatar miki.
Wuce mu je. Wuce mu je mana. Wuce mana.
Officer, idan an je a ajiye ta a nan interrogation. Muka gama bincike zuwa da safe inda aka yi sai abin. Wuce ni sai ba.
Allah da gaskiya za ta
Labai.
Eh?
Lawai nake ji labai.
Okay. A je ka. Waye?
Ƙato a cikin gida.
Wallahi tallahi yalla ba ni kashe shi ba.
Salman?
Kun san shi ne?
Wallahi ba ni na kashe ba. Wallahi ni barawo ne, sata na zo yi. Wallahi ba ni na kashe shi ba. Allah ya labai.
Kai! Ka gani nan? Zan harbe ka in harbe banza. Ƙarƙari in cike takarda ne in yi wasu rubuce-rubuce. Bayan kwanaki 20 ɗan wani abu a miƙa wa ‘yan uwanka gawarka. Saboda haka in harbe ka yanzu ba wani abu ba ne. Ka gaya min gaskiya, me yasa ka kashe shi?
Wallahi ba ni ba ne labai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarya kake yi. Kai, ofisa.
Yes sir.
Me yasa kashe shi?
A labai. Inna wallahi ba ni kashe shi ba, amma na san wanda yake da sa hannu a kisa.
Ka sani? Waye kashe shi? Waye?
Wannan ce.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake munafiki, kai ka kashe Alhaji, wallahi ba ni bace.
Hajiya.
Kai ne.
Hajiya, a wannan zauna zauna, magana nan a zaune za mu yi ta, ba magana abin nan ba. A ina za ki? Ina za ki je? Hajiya. Buɗe ƙofar. Magana za mu yi, ki buɗe ƙofar. Inna lillahi.
Ya subhanallah.
Hajiya. Hajiya, buɗe.
Anya.
Buɗe ƙofa, magana za mu yi da ke.
A cikin tsakin nan akwai tsakuwa. Allah ka bayyana gaskiya.
Ita ce wallahi hajiya biki ba shi kin yi asara, wallahi hajiya biki ba, wallahi biki ba, wallahi ita ce, wallahi ita ce, la ilaha illallah, yalla bai, ita ce wallahi.
Hajiya, ki buɗe, magana za mu yi da ke.
Hello? Eh, a ni ne mana. A ba ku ko ɗaya wallahi. Abin nan ne dai suka zo, shi nake so in shaida maka. Kuɗi ba? A sun zo hannu. Wallahi sun zo hannu. To alhamdulillah. Ah, ai sun yi ba wani magana. Duk gaba ɗaya aka bani. To na gode. A to alhamdulillah. To na gode, madalla. Na gode. Yawa. Ke? Karki ji ina waya ina faɗa. Ban fara gaya miki ba. Da ke san duk duniya nake ce yadda ji ne. Kin gane? Kuɗaɗe ne suka zo, bashin da nake bi da ce da ke za a turo mun na gwamnati sun haɗu.
Sai yau Allah ya yi?
Wala sai yau. Amma fa ɗayan ne ya zo babban. Miliyan 7 da ɗoriya suna mota a but. Ina tahowa a mota na ga hasken za a mana wani abu sai dan dakata hankalin mutum sai na ga ba ni ya biyo ban ce to alhamdulillah, shi yasa da na gudo sai na abu da yanzu amma zan ɗauko su na sa su a hannunki dan Allah a kula da su.
Ba matsala Alhaji, je ka kawo a adana. Abinda ba yau aka fara ba.
Ba tare da dama ba dan haka ba take ta saurin ka baki. Eh?
Ai sai ka ɗauko a adana.
To ɗan shiru da baki. Zan yi kamar man da koko. Ki ba gam.
Je ka ɗauko.
Yanzu kuwa.
Yau ka fara kawo a adana. Wa alaikum salam ƙawata. Ina magana shawara da muka yi da ke. To yanzu za ta fara aiki, yaya za a yi gaya mu.
Da za ka shiga Kai kanka mai fidda kai sai Allah.
Haƙiƙa.
Akan wani dalili za ka zo ka shiga gidan mutum har makwancinsa kawai saboda biyan buƙatar kanka? Ka biye ma son zuciya, ka biye wa ƙawazuci, za ka jefa rayuwarka cikin musiba.
Yallaɓai To ainihin yallaɓai, ai gara ma da ya shigo satar. Dan ba dan ya shigo ɗin ba, ƙarshe da wannan sharrin hasidin iza hasada sharrin ban ji ba ban gani ba, da ya hau kan yata.
A'a to shi ya sa kansa shi kuma a hajiya.
Yallaɓai, wallahi tallahi wannan shi ne na farko, shi ne na ƙarshe. Wallahi daga wannan ba zan koma ba wallahi.
Wa ya san nawa ka aikata a baya?
Wallahi ranka daɗe, wallahi na ga izina, wallahi na ga izina. Wallahi din na tuba wallahi.
Ka yi haƙuri Salman, duk ni na saka ka cikin wannan halin.
Duk da dai cin amanar nan sakaci ne. Waɗanda aka ɗauka aiki su sa ido a kan shige da fice ba su yi aikinsu ba.
Wallahi ba haka ba ne yallaɓai. Wannan yaron ina jin aljan bata yake ba.
Rufe mun baki.
To yallaɓai, tuba nake.
To, duk da dai haka hukuma ba za ta baka haka ba saboda ka keta haddin shari'a da mutuncin mutuntakan mutane.
Wannan gaskiya ne.
Za a je za ka rubuta takarda sannan kuma za ka girbi abin da kai ne shuka daidai gwargwado.
Wannan gaskiya ne.
Abin da nake so in ja maka hankali kuma a nan, duk abin da ka samu a duniya rabonka ne, abin da ka ga baka samu ba rabonka ba ne. Dabararka ko kuma wata jajircewa ko kuma wani abin nan ba zai baka abin da Allah ya rubuta ma ba za ka ba naka ba ne. Saboda haka wannan kuna cutar kanku ne. Dube ka ƙato da kai wanda ya kamata a ce kana amfana kanka da abin da yake abin nan, ka biyo maganar mace ka taho. Case ɗinka, cases ɗinka da abunka wajen uku. Kwarto ne ma kai.
To,
Kwarto ne. Take him away, officer.
Kwarai kuwa, munafiki mace amana aiki, ya ci amana aiki na wannan yara.
yallaɓai.
Na?
Afuwa guda ɗaya yallaɓai, a tausasa masa.
Na?
Da Allah roƙon da nake alfarma guda ɗaya a sassauta bawan Allah nan domin shi ya ƙwato min yata daga cikin wannan jaza'irar.
Ke kin manta abin da yake ta kulla da mata aure ce fa, ta kawo gardi cikin gida da aurenta.
Ban san wannan sirrin ba, ban san shi ba.
Ke to ke ki binciki tarbiyyar da kika yi mata.
Mu dai mun san mun ba ta tarbiyya. Ka haifi ɗa ne baka haifi halinsa ba.
Kuma ya ci amana aiki na nima ai.
Ki je ki kwanta hajiya.
Da ban san yadda aka yi shiga ba. Ko wallahi ba za a rubuta shi ba. Yalla kai daidai.
A'a, ai baka da niyyar ka ce haka ko ba sai abin da doka ta faɗa.
To.
Ka tafi gurin aikinka.
Gaskiya dai an kasance cikin kuskure.
To kin abin da kika yi mata kin bata tarbiyya mai kyau?
A'a, ba ta kyauta min ba ita ma, ba ta kyauta min ba.
To ki binciki kanki ke ma, ki binciki kanki
Gaskiya
Kyauta
ke ki.
kuma ya ci amana aiki.
min.